Yadda za ka yi amfani da WhatsApp guda ɗaya, account guda ɗaya a wayoyi har guda huɗu. Kai tsaye za ka shiga cikin WhatsApp ɗin da baka taɓa rijista da shi ba, kana shiga sai ka danna agree and continue, sai ka danna gurin ɗige-ɗige guda uku nan, sai ka danna link device. Bayan kai haka, to za ka tafi ka ɗauko ɗaya wayar taka, sai ka yi ƙoƙari ka scanning. Farko dai ku sani ina yin wannan abu ne da wayata ta Android da iPhone. So kai tsaye zan shiga cikin wayar iPhone ɗina wadda a cikin WhatsApp ɗina yake, wanda nake amfani da shi ko nake chatting. So kai tsaye zan shiga cikin WhatsApp ɗin. Kamar yadda kuke gani, zan ƙoƙari in shiga in nuna muku yadda abin yake. So idan na shiga cikin iPhone ɗina, zan ƙoƙari in buɗe WhatsApp ɗin da nake chatting da shi, sai in danna gurin da aka shiga settings, aka nuna setting. Idan na shiga settings, sai in ga inda aka sa link device, sai in shiga, sai in danna link device. So yana buɗewa zai buɗe min kyamarar wayata ne. So zan yi ƙoƙari in shiga in saita daidai gurin code ɗin nan na wayar Android ɗina. So ina saita zai connect. So a wannan yanayin za ku ga duka abubuwan.